Yanzu misali abin da muke ciki yanzu, duk da ba maudu'in mu ba ne, mataimakin shugaban kasa ya yi magana wadda musulmai ba su ji daɗin ta ba. Kowa duk musulmi ya ji zafin abu, amma ya fito ya ba da uzuri, ya kuma ba da haƙuri. A me ya kamata a yi?
Sai kuma a yada ba da haƙurin shi.
Yawwa, ba da haƙurin. Ɗan adam duka ajizi ne, ko da ma dai a ce ya yi abin ba so ɗaya ba, amma dai tun da ya fito ya ce a yi haƙuri, kuma har ya nanata duk wanda ya ji zafi a ransa yana ba shi haƙuri.
Kamar ya kamata duk wanda ya yada cewa ya yi ba daidai ba, to kuma ya yada cewa ya tuba.
Yawwa, kuma ya ya ba da uzuri, yawwa. To kuma mu zama masu yafiya din, saboda ɗan adam duka in kana aibanta wani da wani aibi, to da wuya Allah bai jarrabe ka da aibin ba.
O idan kana
Aibanta mutum da wata matsala, to da wuya ka mutu.
eh
Haka malamai suka ce, baka jarrabu da wannan masifar ba. Ya zama morewa kake, kana jin daɗi. Yanzu wani in kai wani kuskure a social media sai ya ta yaɗa, misali wani shugaba ya zo magana ya yi kuskure, ko wai karanta aya, saboda mu ba mu da tunani da lissafi galibin mu, wai shugabanmu ne arewa zai tashi karanta aya ya kuskure, wai ai ta yaɗawa bai iya ba. Dan Allah yanzu muke su karanta iskanci. Yanzu shugaban da yake karanta aya ba kamata ya mu ji daɗi ba a matsayin musulmai? Har ma zai iya kama ayar koda da kuskure sai mu yabe shi.
Eh, sai a gyara mishi.
Eh, ko karanta hadisi. Saboda haka in mutum na da wani aibi, kai kake morewa da aibin nashi, kake aibanta kana yadawa, to da wuya ka mutu kai ma ba a sa Allah bai jarrabe ka da irin wannan musibar ba. Shi yasa musulmi in kaga abin da ba daidai ba wurin wani dan uwanka, tausayin sa ya kamata ka ji. Ka sa rahama da imani da tausayawa da neman Allah ya gyara mar, ko ba ka iya isar da saƙon gare shi, kamar addu'a a zuciyarka, Allah ka shiryi wani ka sa ya gane.
Wannan dan bidiyo, wannan dan saƙon bidiyo, ka san daman dai zai yaɗu wannan ko ba a faɗa ba, kuma tsakaninmu da Allah muke maganan ba dan neman yardar wani ba. Amma akwai wani abu da nake son shi wannan aka zo fitar bidiyon su tafi tare, shi kyauta ce ga Professor Mansur Sokoto.
Gaskiya ne. Na'am.
Ni wani abu da ya taɓa faɗa min ya faranta min rai kuma ya sa min tunani.
Na'am. Haka.
Sai ce da Allah Malam Abubakar a riƙa samu a addu'a.
Na'am.
Ya ce ka san mu da muke magana yau da gobe.
Magana. Ƙwarai da gaske.
Ya ce to irin wannan abubuwa na kuskure na tuntuɓen harshe ba ka iya raba mu da su.
Ƙwarai da gaske.
So ba wai su abin da sana kawo magana idan profeso na addini mai kamala da sanin darajar kai ne zai ce yana neman taimakon Allah a cikin harshensa ya faɗi abin da an daidai, Allah ya tsare shi ga irin tuɓa-tuɓan nan.
Eh, ba magana 'yan siyasa kake ba. Eh. To. Eh. Ƙwarai da gaske. Eh. Eh. Kuma abin da zai ƙara burge kai baka sha'awa, alama ce ta ikhlasi.
Yana jin tsoro fa.
Mutum ya fito ya dinga faɗa.
Kuma yanzu wannan duk duniya ni da shi sai Allah ne ya san mun yi maganan fa.
Eh.
Yana kyautata mana zato da Allah ma baka duk aka yi addu'a samu addu'a Allah ya ba mu nasara ya tsara harshen mu da irin tuɓa-tuɓan nan kida kura kura fa.
Da kuskure. Yawwa.
Mu faɗi abin da yake daidai mu kauce mu kuskure.
Mm.
To idan malamin addini na jin tsoro, ina ta ga wanda shi ba malamin addini ba.
Mm. Malamin addini ba ne. To ba mu ba wa juna uzuri. Kuma Allah ya gaya mana daidaito harshe yana cikin sanadin gyaran aiki. Ya zama taqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima.